Gaya min menene wannan na rasa?
Gaskiya ne. Ai iyalanka sun yi tafiya zuwa Kaduna. Da matarka, da mahaifiyarka, da ƙannenka guda biyu.
Haka ne. Eh, haka ne. Me ya faru? Me ya faru da su? Me ya same su?
To ai yanzu Allah ya kaddarta musu da haɗari. Sun yi haɗari.
Hatsari fa kace?
Kan hanyar taya su zuwa Kaduna nan.
Ya za ka gaya min cewa sun yi hatsari? Iyalai na sun yi hatsari. Suna cikin wani hali ne? Sai ka ko san su nawa ne? A wani hali suke ciki, malam?
Allah mai kowa mai komi ya ɗauki ransu gaba ɗaya.
Ya za ka gaya min sun mutu? Suna ina? Ka ko san su nawa ne a ciki? Mahaifiyata tana ciki. Ga Zainab a ciki. Ga Jabir, ga Sultan, ga Amina, ga Nusaiba da ɗanta, ga Amina, ga Jamilu. Dukkan waɗannan mutanen ka ce sun mutu a lokaci guda.
Allah ya ƙaddarci ɗaukar ransu.
Suna ina ne? Suna ina ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Charity.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan takaitaccen saƙo ne na gaggawa zuwa ga daraktan fim ɗin Labari na, aka ce wa sunansa Aminu Saira. Saƙo ne zuwa gare sa na gaggawa da kafatanin 'yan fim baki ɗaya. Idan za ku yi fim, ku je can ku yi fim ɗinku tsakaninku da Allah, in kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba. Amma wallahi kada ku kuskura ku wulaƙanta addinin Allah a cikin fina-finanku, saboda al'umman Annabi Muhammad ba za su ƙyale ku ba. Kada ku kuskura ku ce za ku wulaƙanta Kur'anin Allah a cikin fina-finanku, wallahi al'ummar Annabi Muhammad ba za su ƙyale ku ba. Kar ku kuskura ku ce za ku wulaƙanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin fina-finanku, saboda wallahi al'umman Annabi Muhammad ba za su ƙyale ku ba. Wannan bidiyon da kuka kalla kusa da ni, aka ce wai wannan mutumin sun kwatanta cewa malami ne, wai sun kwatanta cewa malami ne, sunansa Malam Kabiru, malami ne. To wai sai ya zo ya sanar da wannan mutumin, kamar da kuka kalla, wai labarin mutuwa. Wai yana sanar da shi labarin mutuwan ne, sai ya dalla wa malamin mari, ya dalla wa malamin mari, ya kama kwalan malamin, ya shaƙe malamin. To wallahi ƴan uwa, wannan mummunar saƙo suke so su isar, mummunar saƙo suke so su isar, su nuna malanta ba komai ba ne, malami ba kowa ba ne, za a iya a dalla wa malami mari, za a iya a kama kwalan malami a shaƙe sa, malami ba komai ba ne. Saboda wasu daga cikin 'yan fim dama suna jin haushin malamai, suna jin haushin malanta, suna ganin malamai ne matsalar su. To bari har su huce a cikin fim ɗinsu, su wulaƙanta malanta, su nuna malami ba kowa ba ne, za a iya a dalla wa malami mari, za a iya shaƙe kwalan malami. Mummunan saƙo suke so su isar. Dan Allah in tambaye ku ƴan uwa, yani idan ba mari malami ba a fim ɗin, fim ɗin ba zai yi kyau ba? Dan Allah idan ba kama kolan malami an watsa masa mari ba, dan Allah saƙon da suke so su isar ba zai isa ba? Ai za su iya su nuna wanda aka ba su labarin mutuwa ɗin ya suma, ko yayi wani abu dai daban, ba dai marin malami ba, ko kuma kama wa malami kula ba. Wallahi akwai abubuwan da za su yi da saƙon su zai isa na nuna cewa wanda aka ba su labarin mutuwa ya mota sosai, wanda ba marin malami ba. Amma me yasa suka zaɓi a mari malami, a kama kwalan malami? Saboda isar da mummunan saƙon da suke so su isar wa al'umma na wulaƙanta malamai, rena wato malanta. Suna so su yi wa Yahudawa aiki. Dama abin da ya yi saura cikin al'ummar mu ake ganin mutuncinsa yanzu shine malanta. To bari har su nuna malantan ba komai ba ne, za iya mari malami, za iya zagi malami, a kama kulansa, malanta ba komai ba ne. Kuma wallahi wulaƙanta malamai wulaƙanta addinin Allah ne, wulaƙanta malamai wulaƙanta addinin Allah ne, saboda su ne shugabannin addini, su ne magada annabawa, al'ulama warathatul anbiya, magada annabawa ne malamai. Wallahi idan dai za ku yi irin waɗannan abubuwan na taɓa addinin Allah, wallahi Allah Maɗaukakin sarki zai gaggawan dirƙaƙan ku tun nan duniya, ya tona muku asiri kafin a je lahira. In za ku taɓa malanta, za ku taɓa addinin Allah. Shi sa Wani yake cewa luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Wallahi abu ne sananne a tarihi an gani, duk wanda ya ce zai wulaƙanta malamai, duk wanda ya ce zai taɓa malamai, wallahi Allah ta'ala kan yi gaggawan tona masa asiri, Allah kan yi gaggawan dirƙaƙansa tun nan duniya har zuwa lahira, saboda malamai ba abun wasa ba ne, magada annabawa ne, su ne shugabannin addini. Taɓa su kamar taɓa abin da suke ɗauke da shi ne na Kur'ani, wulaƙanta su kamar wulaƙanta abin da suke ɗauke da shi ne na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi malamai ba abun wasa ba ne. Za ku zo wai kuna yani nuna malamai ba komai ba ne, za a iya amari malami? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi manzon Allah ce dukkan wanda yake wulaƙanta malanta, ba ni ba shi, ji manzon Allah. Manzon Allah ce ba ni ba shi, ni da shi mun yi dutse hannu riga, ba ni ba shi, ji manzon Allah. Idan manzon Allah ce ba shi ba kai, ba ka tare da shi, don Allah da wa zaka kasance? Manzon Allah ce to me wulaƙanta malamai ba ni ba shi. Manzon Allah ce laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li alimina haqqahu. Manzon Allah ce duk wanda bai san darajar malaman mu ba, bai tare da mu. Duk wanda bai ba wa malamai darajar su, manzon Allah ce bai tare da mu. Ya za ku zo ku wulaƙanta waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar su malamai? Ya za ku wulaƙanta wanda Allah ya ɗaukaka daraja? Kamar yaƙi kuke yi da Allah kenan. Allah ya ɗaukaka darajar malamai, ku kuma kuna so ku wulaƙanta su. Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya ce yana ɗaukaka darajar masu ilimi, amma ku kuma kuna so ku wulaƙanta su, ku kaskanta su. To wallahi yaƙi za ku yi da Allah, kuma ba wanda zai yi yaƙi da Allah ya kai labari. Allah ya ɗaukaka darajar su, ku kuma kuna so ku sauke darajar su. Wallahi Allah bai zai ƙyale ku ba. Allah zai dirƙaƙe ku, ya wulaƙanta ku, ya tona muku asiri. Wallahi ku tuba, ku daina irin waɗannan abubuwar. In za ku yi fim ku, ku je ku yi tsakaninku da Allah. In kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba, amma kada ku wulaƙanta mana addinin Allah, kada ku wulaƙanta mana Kur'anin Allah, kada ku wulaƙanta mana hadisan ma'aiki, saboda wulaƙanta malamai kamar wulaƙanta waɗannan ne. In ka wulaƙanta malami kamar ka wulaƙanta Kur'ani ne, kamar ka wulaƙanta hadisi ne, kamar ka wulaƙanta addini, saboda su ne shugabannin addini, su ne wanda suke karanta da mutane Kur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Dan Allah yanzu wannan koma ba malanta ba, kuce al'adu mu kuke yaɗawa ba, kun ce kuna yaɗa al'adu ne na Hausa Fulani. To mu kaddara wannan ma ba malami ba ne, amma ai kun sako mutum mai furfura. Don Allah al'adar mu ne matashi ya dalla mutum mai furfura mari? Al'adar mu ne, al'adar mu kenan kuke koyarwa? Wannan ba al'adar mu ba ne matashi ya dalla mai furfura mari, ya kama kwalan mai furfura ya abun nan, ya shaƙe sa. Da haka ku ji tsoron Allah, wannan abun ku daina a cikin fina-finanku, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Ubangiji Allah shirye mu, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Ku in masu shiriwa ne, Ubangiji Allah shirye ku, dan kuma ba masu shiriwa ba, Allah shi san da zai yi da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.